Malam, shi mutum zai iya yin zikiri a zuciya ba tare da bakinsa ko harshensa ya motsa ba? Ana iya yin zikiri ta fuska uku. Akwai zikiri a zuciya kawai, zuci a ga kayi shiru da bakinka, amma can zuciyarka tana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko kana cewa subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanal zil jabaruti wal malakuti wal kibra wal azma, ko kana subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, allahumma ghafirli, allahumma arhamni, allahumma arzuqni. Zikiri mai daɗi kenan. Wani ne yazo ya ce, ya Rasulullah, koya min abin da zan dinga yi wanda Allah yake so. Yace ka dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sai yace, to wannan duk na Allah ne, ina nawa? Sai ce ka ce Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Yace akwai wani abu da ya rage bai shiga ba? Yace babu. Yace to kalli zamci wannan. Duk sanda kace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kace Allahumma ghafirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Kaga kawa Allah taken da yafi so guda biyar, sannan kuma ka gaya wa Allah damuwarka guda uku. Damuwarka ta farko ayi ma gafara, damuwarka ta biyu ayi maka rahama, damuwarka ta uku ayi maka arziki. Ayi ma arziki akramakallah. Saboda arzikin nan shi kansa arziki yana jawo arziki. Allah, arziki yana jawo arziki. Yanzu kawai sai ga wata mata a Hizba, har da invitation ta bugawa za ta auri Dangote. Ba ku ji a rediyo ba? Har da invitation ta buga wai iyalan waye suna gayyata za a ɗaurin aure a ƙofar gidan Sarkin Bauchi da ita da Alhaji Aliko Dangote. Na ce amma dai ke da ɗauko rigima kike wannan mata. Kuma yana Asabar za a ɗaura auren. Shi ne aka kawo min invitation ɗin Hizba. Na ce ke wannan wace irin mata ce? Ke kin san ma Aliko Dangote? Dan kin ji ana yada da arziki kawai ki je ki buga invitation ki ce kin zama matarsa. Matar Dangote wasa ce? Ashe da ta fita ɗin nan kuma sai ta tafi gidan rediyo kuma ta je ta yi magana. Shiriri ta kenan.